A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, kamar yadda nake ce muku, kullum mu tuna ayyukanmu, mu tuna rayuwarmu, mu auna wannan rayuwa ga wanda ya yarda da Alƙur'ani da manzanci da kuma hukunci tashin ƙiyama. Ina ne makomarsa? Duk abin da yake zai zo maka, to ba shakka yana kusa da kai. Atin fa huwa qaribun. Kullu man huwa atin fa huwa qaribun. To ɗan uwana musulmi, kamar da nake cewa, gashi ƴan uwanmu, danginmu sun yi shekaru nawa suna mulki, kuma wannan abu an sha yin shi shekaru 1000 da suka wuce. Muna gani ana kuskure, mun ƙyale su. To kai da ka ƙyale, shin an yadda maka da ka ƙyale, ko kuma aka ce maka? Sai a kawo mana wani hadisi, in ka ga abin alheri, in ka ga abin ƙyama ka canza da hannu, wai shine na farko, sai baki, sai zuciya. To idan muka ce a gwada mana misali inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan, ba mu iya gwada mana wannan misali. Duk abin da ba ka gani ba, to ba kada ka jaddada shi. Da baki ake gyara. Ba shakka da baki ake gyara. Ya ake shari'a? To in kun ce da hannu, to kuma kana cikin kabari kenan, don bugun ka za a yi. To me za mu ce ma 'yan uwanmu, shugabanninmu, wanda muka zaɓe su, mu fa muka ja su cikin wannan mugun abu, ba su suka ja kansu ba. Mu muka sa su a cikin wannan mugun abu, wahala ranar tashin kiyama. Muna gani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza da baki. Duk wanda ya kuskure a lokacin sallah, ba da hannu yake gyara shi ba, da baki yake cewa baka yi ba akan ni yadda na yi shi. To kenan ina makomar mu da mu da su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka san ɗan wuta, za ka san ɗan aljanna. Sai sahabbai suka ce, a ta yaya Rasulullahi? Sai ce ta aikinsu. To ga wannan babban abu wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin shi na ƙarshe ran Alhamis, cewa ba a zaɓen shugaba wanda yake bai zai iya muku jagoran sallah ba, ba a zaɓensa. Amma ba mu taɓa yi ba a shigowar addinin musulunci a ƙarnin ƙasa tamu arewa. To kenan wala tarkunu alal ladina zalamu, an ce fa kada ka yi rukuni, kada ka kusanci, kada ma ka kalla. Ji wannan tilas ne ka ji, amma ka kalla, ka yi taki guda zuwa wurin, an hana ka. Wala fata masu kuma na. To yan uwana musulmi, wannan shine zaman ban kwana ga danginmu wanda sun yi mulki ba tare da sallah ko ɗaya ba, kuma a cikin jam'i muna ganin su, ba mu gyara su ba. Kaga kenan ashe akwai rikici ranar tashin kiyama. Na ba su shawara, na ce su yi sallar juma'a ta limanci. Na ce ma ni zan rubuta musu ma huɗuba, duka ba za ta kai minti 5 ba huɗubai. Su yi, ni zan cece su ranar tashin kiyama. Sun ƙiya, ba su ji ba, to ya rage gare su. Ba sauran tuba, tunda kana tuba ne akan wani kuskure wanda ka yi, ba akan sauran kurakure ba. Kuma da in kai kuskure ba ka sake yin shi.
Ba ka sake wani kuskure, to lokacin ya zo tuba ta rufe tsakaninmu da mu da su. To Allah sauwaƙe.